Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 53. Iyami ta kiɗa kanta cike da gamsuwa ta ce, "To shikenan Usman, Allah ya bada lada, Ubangiji ya tsare ya bada sa'ar abin da aka fito nema." Ya amsa da amin amin Iyami. Sai da suka sake yin sallama kafin ya miƙe tare da ajiye Iyami tuke, yana faɗin, "Ga wannan ki riƙe a hannunki Iyami, ko za a nemi wani abu." Iyami ta ce, "Haba haba Usman, kada wahalar ya maka yawa, nauyin da yawa, dan Allah ka ɗauki kuɗinka, akwai wasu a hannuna. Duk abin da za a buƙata ba za su gagara ba." Yana girgiza kansa fuskarsa da murmushi ya ce mata, "Haba, babu komai wallahi Iyami, yi wa kai ne fa." Ta ce, "Duk da haka hidimar tana yawa." Da ido yawa ta yi ba magana ta miƙe tana dariya ta ce, "Iyami, bari na raka sa." Iyami ta ce, "To, Allah ya tsare Usman. Ya saka muku da alkhairi, Allah ya yi albarka." Sai da ya amsa sannan suka jera tare da matarsa suna tafiya. Suna barin gurin babu jimawa security ɗin Dr. Adil suna shigowa. As usual yana tsakiyar su sanye da suit light light khaki colour. Yasar a gefensa shi ma cikin suit blue, yayin da sauran security ɗinsa suke sanye da baƙi. Duk inda Dr. Adil ya gifta ƙamshinsa ke cika gurin. Kafin ka ce me, turarensa ya gama cika ko'ina. Kasancewar ta kan baranda suka biyo har suka iso ƙofar ɗakin, ba su kula da Iyami ba. Daidai lokacin Dr. Sabo da ke round up ya gama duba su Aya, yana shirin fitowa ɗakin, suka haɗu a bakin ƙofar da aka buɗe. Da kallon mamaki Dr. Sabo ya bi Dr. Adil, saboda duk idan aka yi aiki aka gama shi yake zagayen duba marasa lafiya, kasancewar shi ne head a gurin kuma ƙwararre da ya jima a harkar. Shi ya fara gaida Dr. Adil har wani ɗan rusunawa yake, shi kuma ya fuska ya ba shi hannu suka yi musabaha, sannan suka gaisa da Yassar. Kafin ya ce komai Dr. Adil ya wuce cikin ɗakin ya bar su tsaye a gurin. Daidai lokacin Dr. Sabo ya kasa haƙuri yake tambayar Yassar, "Ranka ya daɗe, na ce ko lafiya dakta ya shigo da wuri haka yau?" Yassar ya ɗan kalle sa yana murmusawa cike da barkwanci ya ce, "Ito, ai da shi ka yi wa wannan tambayar ko?" Da sauri Dr. Sabo ya kama baki yana faɗin, "Wane mutum?" Yassar ya murmushi ya ce, "Oh, come on. Ai ban ga abin tsoro ba a nan. Tambaya ne kawai, ka tambaye shi zai amsa maka." Dr. Sabo ya murmushi kawai ba tare da ya sake cewa komai ba, sai tunanin da ya tafi akan dalilin zuwan Dr. Adil haka bagatatan. Yayin da wata zuciyar kuma daban ke saƙa masa ko dai duk akan waccan maganar ne da suka aikata har yanzu bai sako ba, yake ci gaba da bibiya da kansa ya ji ko ba su mayar da kuɗin nan ba da ya ce. Yasar da kamar ya kula da yanayinsa da ya yi sanyi ne, ya katse masa tunani da faɗin, "Don't worry doctor, I think ya zo duba patient ɗinsa ne." Dr. Sabo ya ɗan gyaɗa kai a hankali, sai dai tuno jiya Dr. Adil ɗin da bakinsa ya faɗa masa sai ya duba patient ɗinsa. Tuna zai ga sannan zai ga sauran patients ɗin. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya kuma ya bi bayan tawagar Dr. Adil. Tana kwance idanunta a lumshe kamar mai bacci. Faɗuwar da gabanta ya shiga yi da ƙarfi ya sa ta fara kiran sunan Allah tare da addu'a. A zatanta wani abu ne mara kyau yake shirin faruwa da ita. Sai dai daga lokacin da hancinta ya shaƙo sirtaccen ƙamshinsa, take ƙwaƙwalwarta ta sanar da ita zuwansa. A hankali a hankali ta shiga buɗe idanuwanta. Tana ɗan gano ta inda yake daidai lokacin shi kuma ya shigo tare da Yassar sai Dr. Sabo da ya zama cikon na ukunsu. Yayin da tawagar security ɗinsa suka tsaya daga waje suna tsaron ɗakin da wanda suke cikinsa. A bazata kuma cikin sa'a kaifaffun idanunsa suka sauka cikin nata. Ƙwarjininsa da ya cika mata ido gami da wata iriyar kunyarsa suka sa da sauri ta yi ƙasa da kanta. Duk sai ta dinga jin ina ma ƙasa za ta buɗe ta shige ciki ta ɓuya. Sam bata taɓa kawowa zai iya zuwa nan ba, saboda gani take a yanzu ya riga ya gama da ita tunda ya san komai game da ita, ya ga tsiraicinta. Abu mafi daraja a gurinta dama duk da ma duk wata ɗiya mace da take ɓoyewa shekara da shekaru tana adanawa dare da rana daga barin kallon idanun mutanen da suke muharramai da ajnabiyai, baya ga mijin aurenta kaɗai da ke da damar gani a lokacin da ya so a kuma inda ya so. Har ya ƙaraso gaban gadon bata sani ba. Dr. Sabo kam sai kallonta yake yana tambayar kansa menene alaƙar da ke tsakanin yarinyar nan da Dr. Adil. Rashin amsa ko wanda zai bashi amsar yasa bai bari tunaninsa ya yi nisa ba. Ya katse tare da sauraron me zai faru. Murya can ciki ciki yana kallonta da nazartar yanayinta. Dr. Adil ya furta, "Hello, good morning." Kasa amsawa ta yi saboda kunyar ta ji ya ƙaru.
Ba Yasar kawai ba, hatta Dr. Sabo kallonsa kawai suka yi. Fahimtar kamar baya son su ji me zai ce, ya sa Yasar juyawa cikin sauri yana danna wayarsa kamar zai amsa kira. Barin gurin shi ma Dr. Sabo ya Dr. Adil duk yana kallon su ta wutsiyar ido. Da sannan sa yayi haka, sai aka yi sa'a duk suka fahimce sa. Yana fesar da numfashi gami da sauke relief ajiyar zuciya, ya sake cewa, "Why don't you answer my questions? Are you?" Sai kuma ya canza zancen da faɗin, "So how are you feeling now? Ina mama?" Sai da ta yi gazarin kwaras tare da runtse idanunta kafin ta iya furta, "Ina kwana." Dan buɗe ido yayi unexpected ya furta, "Oh, ashe kina magana, lafiya lau, ina mama fa?" Kanta a ƙasa kamar mara gaskiya ta ce, "Tana waje." Ɗan jim yana nazarin ta, dan ya ce, "And how are you feeling?" A hankali muryar ta a sanyaye tana sarƙewa ta ce, "Da sauƙi." Ya ɗan gyaɗa kansa a hankali ya ce, "This sounds good. Allah ya ƙara lafiya." A ciki kamar ba ta so ya ji ta furta amin. Shi ma kamar ba zai sake magana ba kuma sai ya ce, "Akwai wani matsala? Amin, kina jin wani abu daban a jikinki?" Girgiza masa kai tai tana wasa da hannunta ba kuma tare da ta ce komai ba. Jin da take kamar wacce aka ɗaɗɗaure da sarƙa. Idanunsa sosai suka takura ta, ta shiga halin damuwa da rashin sakewa. Daga yanayinta yake fuskantar abin da ke damunta. Cikin sanyin murya ya furta, "If akwai damuwa, let me know please, okay?" Sai ta gyaɗa masa kai kawai, ba don har ranta tana jin za ta iya hakan ba. Daga haka ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa ya mata sallama yana kallo kuma yana jin yadda idanun sauran marasa lafiyan da suke ɗakin yake yawo a jikinsa. Amma saboda kafirin miskilanci ya sa ko kallon inda suke bai ba, bare ya masu magana. Ya juya yana tafiya cikin isa ya fita. Ƙatuwar nauyar ajiyar zuciya Aya ta sauke. Kafin a hankali ta shiga ɗago kanta kamar mara gaskiyar da ya laifi yake tsoron a kama sa. Cikin rashin sa'a tuni ya wuce, sai wurin da ta gani yayi wayan babu alamunsa, sai kuma ƙamshin turarensa kawai da ya bar mata tsaraba. Sake sauke ajiyar zuciya ce tare da lumshe idanunta ta buɗe. Kamar an ce ta kalli mutanen da suke ɗakin, ta ga duk sai kallonta suke kamar sun samu sinima. Cikin yanayin tsare gida ta ɗaure fuska, idanu sun yi raurau, tana shirin sakar masu kuka. Ko me ta tuna, ta turo baki a shagwaɓe. Ƙasa-ƙasa tana ƙunƙuni ta ce, "Aikin banza, ni ba na son kallo." Tana maganar sai kuma ta koma ta kwanta ta lumshe idanunta. Bata jima da kwanciya ba Iyami suka shigo tare da sauran mutanen ɗakin. Maganar su gami da hayaniyar da ake gurin shigowa ya sa ta buɗe ido ta dinga bin su da kallo. Tayyiba da Iyami kuwa sai da suka gaisa da mutanen ɗakin tare da yi musu ya jiki sannan suka zauna. Lokacin Tayyiba ta shiga haɗawa Aya tea tare da ɗibar mata chips da lafiyayyen fry egg da ya ji tumatir da albasa. Ta ajiye mata a gabanta tana cewa, "Sisi, breakfast, maza ki sha magungunanki." Aya ta karɓa tana sakar mata murmushi kamar yadda ita ma take mata. Ta ce, "To madam, thank you." Sai da ta gyara zamanta kafin ta bismillah ta shiga ci. Tun bayan shigowar Dr. Adil zuwa abin da ya faru da fitarsa, duk ɗago kanta da za ta yi. Haka nan sai ta samu wani cikin matan ko ‘'yan uwansu suna kallonta. Suna haɗa ido kuma za a yi fuska kamar ba ita ake kallo ba. Abin sai ya zama kamar munafurci. Kafin ka ce me, duk zancen ya zaga ɗakin da masu zama cikinsa, wanda suke nan nan da wanda ba sa nan aka yi. Ita kuma babu wanda ta sanarwa abin da ya faru tsakaninta da Dr. Adil. A yinin ranar kam tun abin bai dame ta ba har dai ta fara gajiya. Saboda tsabar kallon da take ganin ana mata sosai, ta ɗaure fuskarta. Ko yaya ta ga ido a kanta sai ta magana a ciki-ciki tare da ƙananan mita. Yau ma sai da ta yi ba ta koma gida ta yi musu girkin rana da dare. Dan ta yi ne har dare sanda Usman ya zo ya sake duba jikin Aya. Da yake allurar ya ɗan sake ta, ta zauna sun yi fira sosai har zuwa wani lokaci. Sai wuraren ƙarfe 9 sannan suka yi musu sallama suka tafi. Cikin kwanaki 3 da suka yi a asibiti, kullum ne da safe sai Dr. Adil ya shigo duba ta. A duka zuwan da yake kamar wanda ke auna lokaci. Baya tashi shigowa sai lokacin da mutanen ɗakin suke waje. Hakanan abin da yake kawo shi shi kawai yake yi, ya yi gaba abinsa. Yayin da ya ga mutanen ɗakin kuma al'amarin ya zama munafurci. Ana ganin shigowarsa za a fara ‘yan gulmace-gulmace da yin dogon wuya. Wasu kam har da tambayar alaƙarsa da su Iyami, sai dai babu wanda ya iya tarar su da wannan maganar. Haka ko ma'aikatan asibitin cikin kwanakin sun yi sun gaji akan son gano alaƙarsa da su, sai dai ka ji ana cewa patient ɗin Dr. Adil ne wannan. Ai ita ‘yar gata ce, shi yasa ko ga yanayin kulawar da ake masu ma na musamman ne, saboda sanin wane ne shi, su wane ne mahaifinsa a cikin ƙasa, da kuma neman fada. Dan zan iya cewa ana yi ne da riya tare da roƙon iri. Haka ko Ko faɗa nurses suka ma patient idan sun zo duba su, ba a yi wa Aya. Ita kam har wani lallaɓa ta zaka ga ana yi, ana mata magana ana mata magana cikin taushin murya da kulawa. A gefe guda kuma, tunda aka kwantar da ita, Tayyiba da Usman suke ta ɗawainiya da su ba tare da gajiyawa ba. Abinci safe, rana da dare, kullum sau uku. Haka Tayyiba za ta yi ni sai Usman ya taso daga aikin ya biyo ta nan ya ɗauke ta suke tafiya tare. A ranar kwanansu na huɗu da yin aikin, da safe lokacin da Dr. Sabo ya shigo ya duba su, duka wanda suke cikin ɗakin ya rubuta musu sallama daga asibitin. Inda aka tura su cibiyar kula da masu cutar yoyon fitsari da aka fi sani da suna VVP a turance da ke unguwar Kwalli a ƙaramar hukumar Birni ta jihar Kano. Yana gamawa ya yi musu fatan alkhairi, aka yi addu'o'i, daga nan ya fita, su kuma suka shiga tattara kayansu saboda matsawa gaba zuwa asibitin da ke unguwar Gini Kwalli Municipal Local Government. Sannan suka fito a hankali, Iyami ta kalli Aya tana cewa, "Shalele, kafin mu tafi ya kamata mu je mu yi wa likitan nan godiya tare da sallama ko?" A hankali Aya ta gyaɗa mata kai, wani irin kunyar ganinsa da na zuwa inda yake yana saukowa ya rufe ta. Tayyiba da ke kallon Aya tana murmusawa cikin tausasa murya ta ce, "Sis, ku je ku dawo, bari na tsaya gurin kayan." Aya ta gyaɗa mata kai ita ma a sanyaye, ba ƙaramin yaƙi ce da kanta ba kafin ta iya dannewa. Suka wuce ita da Iyami. Walking slowly kamar mai koyo ko wanda aka yi wa kaciya suka nufi hanyar ofis ɗinsa. Daga yanayin yadda ta ga gurin ya yi fayau tare da shiru, babu alamun security ɗinsa, shi ya tabbatar mata yau duk inda yake bai samu shigowa asibitin ba. A hankali ta dinga ware manyan idanunta tana kalle-kalle ko za ta ga tini alamar da zai sanya ta yarda da gaske bai zo ba. Har ranta ta dinga jin babu daɗi saboda ta yi niyyar ko da Iyami bata ce mata su zo ba, ita za ta danne kunyarsa ta zo just to say thank you to him akan irin babban taimakon da ya mata. Sosai, duk da ba wani alaƙa ne tsakaninsu ba. Iya abin da ya mata nan ya sa take mugun ganin girmansa da wani irin kimarsa da suka cika mata ido da zuciya. Ko babu komai, shine mutum na farko da ya fara taimakonta a waje ba tare da nuna ƙyama ko nuna fifikon kasancewarsa wani ba, saboda ta samu lafiya. Bayan nan hatta magani shi ya siya ya sa aka kawo wa Iyami without ya bari ta sani, amma kuma ita ta san cewar shi ɗin ne don sun yi maganar da ta yi ba. Irin wannan mutumin mai zuciyar imani da tausayi sun yi ƙaranci a cikin mutane. Idan ba wai da akwai wani dalili mai ƙarfi ba, sannan kullum ya shigo kafin ya fara yin komai sai ya shigo yi mata sannu da jiki. Duk da tana mugun jin kunyarsa har yau ta kasa sakewa da shi. Sai gashi cikin rashin sa'a a lokacin da ba su yi zato ba, dukkansu an sallame su daga asibitin without a notice. Idanunta ne suka cicciko da hawaye da bata san ko daga ina suke ba. Ita dai haka nan ta ji zuciyarta yi mata babu daɗi saboda rashin ganinsa. A hankali tana tsayawa cikin sanyin yanayinta ta ce, "Iyami, ba sai mun je ba, ki zo mu tafi kawai. Ina ga yau ba zai shigo ba." Tsayuwa Iyami tai tana binta da kallo cike da tambayoyi. Ta ce, Wani kuka magana da shi ya ce maki bai zo ba, Shalele?" Aya da tunaninta suka yi raurau a sakalce ta ce, "To ba gashi nan kina gani ko masu bashi tsaro ba su zo ba?" Jikin Iyami a sanyaye ta juya ta kalli gurin. Ganin bayan da ta saba ganinsa ba yasa tana gyaɗa kanta. Ta ce, "Eh, shakka babu, ina jin ba su zo ba. To amma haka za mu tafi ba mu yi masa godiya kuma mun yi sallama da shi ba? Wai Hausawa suke cewa gaida mai gaida ka. Irin abubuwan alkhairin da ya mana, ai ko ba mu ba, ya kamata a ce duka dangi su masa godiyar wannan taimakon ko?" A hankali hawayen da take ta ƙoƙarin riƙewa suka shiga sakowa fuskarta. Cikin tarin damuwa take faɗin, "Iyami, to ya za mu yi tun da bai zo ba? Dole haka za mu tafi, kada mu ɓata lokaci. Sannan kin ga ba mu san yanayin can gurin ba." Cike da gamsuwa Iyami ta gyaɗa mata kai ta ce, "I da wannan dan wannan kuma. To shikenan, mu je. Idan Allah ya sa muna da rabon haɗuwa ko nan gaba sai mu masa. Godiya ai baya tsufa. Sai dai ban ji daɗi ba da haka ta faru." Suna maganar suna juyawa inda suka fito. Da sallama suka ƙarasa inda Tayyiba take, sai dai yanayin su kawai ya sanar da Tayyiba wani abu mara daɗi ya faru. A hankali Tayyiba ke kallon Aya tana studying yanayinta, sai dai bata iya cewa komai ba har sai da ita da kanta ta ce, "Sis, tashi mu tafi."
Mun je ba mu same shi ba. I think yau kamar bai samu zuwa ba, ko ma ba zai zo ba. Fuskarta da alamun rashin jin daɗi. Also, Tayyiba ta ce, "Kash, amma ban so haka ya faru ba wallahi. Na so an yi masa sallama ko don gudun kada ya ga kamar da dama jira muke mu tafi. Yanda ya ɗawainiyar nan da mu, a ce ban masa godiya ba, gaskiya abin bai yi daɗi ba." Iyami ta ce, "To ya za a yi? Haka Allah ya tsara zai faru. Fatan dai Allah ya sa nan gaba mu haɗu da shi mu yi masa godiya. Na tabbatar ko da zuwa ya zai fahimci ba da gangan muka yi haka ba." Gyaɗa kai Tayyiba ta ce, "I, haka ne, shikenan, mu yi sauri mu tafi, kada mu ɓata lokaci. Gashi ba mu san kan gurin ba." Kayan su Tayyiba da Iyami suka kwasa, Aya kuma suka bar ta ta ji da kanta. A hankali suke tafiya suna fira har suka fito bakin asibitin. Security da suke gurin ganin su da kaya haka sun yi tunanin sallamar su akai, suka yi musu fatan alkhairi da addu'ar samun sauƙi. Ba su sha wahala ba, suna tsayuwa suka samu tricycle tare da faɗa masa inda zai kai su. Ya amsa yana jan mashin suka kama hanya. Dr. Adil mummunar gajiyar da ta taru ta masa yawa ne ya kwantar da shi. Tun bayan da ya fita sallar asuba, yana dawowa ya samu guri ya sake kwanciya. Aniyarsa na ya samu ko da baccin wani awa ne, ya san zai rage nauyin da kansa da jikinsa ya masa kafin ya yi shirin tafiya hospital. Sai dai yana kwanciya wani irin ƙaƙƙarfan bacci da ya jima bai yi irinsa ba ya zo ya ɗauke sa. Ba shi ya farka ba sai to 9 a.m. Idanunsa masu cike da bacci ya dinga buɗewa a hankali har ya gama ware su tas akan agogon da ke maƙale bangon ɗakin. Abin da yake hangowa kamar a mafarki ya sa da wani irin saurin bala'i ya zabura ya tashi yana sake ware su. Ganin kamar bai ga daidai ba ya sa shi sake ƙure agogon da kallo. Tsinken sakan da ke ticking babu alamar da ke nuna agogon yana latti ko guda ko gudu. Ya sauka daga saman lafiyayyen gadon ɗakin hotel ɗin, ya isa gaban bedside drawer da wayoyinsa suke kai. Ɗauka yana dubawa, nan idanunsa suka sake tabbatar masa da zahirin abin da agogon ya tabbatar masa. Mamakin irin nan nauyin baccin da ya tsaya masa a rai. A gurguje ya wuce bathroom ya yi wanka, sanda ya fito bai iya tsayawa ya nemi breakfast ba. Cikin sauri irin na mutumin da ke tsoron ya rasa wani muhimmin abu, ya shirya cikin three pieces suit brown color. Turarukansa masu sanyi tare da bawa rai nutsuwa. Ya shiga ta'adinsu kamar zai sake wanka da su. Dan kansa ya gaji ajiye ya kwashi wayoyinsa yana tafiya heading to ƙofar fitowa. Ya fara danna wa Yassar kira, yana ɗauka Dr. Adil ya furta, "Where are you?" Amsar da Yassar ɗin ya bashi ya sa shi faɗin, "Alright, I'm coming." Daga haka ya buɗe ƙofar ya fita, sai ga Yassar ɗin shi ma ya fito ɗakinsa. Suka haɗu a tsakiyar respectively, ya shiga faɗin, "Good morning, boss." Dr. Adil ya amsa masa, "Morning, how are you?" Yassar ya ce, "Alhamdulillah, I'm good." Suna isa gaban elevator ya danna maɓallin buɗewa suka shiga. Sanda suka sauko first floor suna fitowa suka tarar da sauran security a waje suna jiran su a car line. Tun kafin su ƙarasa aka buɗe masa back seat. Daga nan direban suka ja suka kama hanyar MMSH a mota. Tunda Dr. Adil ya shiga ya tarar da newspaper na ranar da ya fita an ajiye masa kamar kullum. Haka kawai yake jin jikinsa ya masa babu daɗi, kamar wani abin na shirin faruwa da shi. Kallon da yake wa newspaper kamar wanda bai san menene a ciki ba, ko kuma yau ya fara ganin ta, ko kuma dai yana jin haushinta. Sai can da zaman shirin ya ishe shi ne a hankali ya kai hannunsa kai ya ɗauka. Buɗewa ya dinga yi ba don yana fahimtar me ke rubuce a ciki ba. Can ƙasan zuciyarsa cike da tunanin yarinya ƙarama wanda ya tabbatar ko sa'a autarsu ba ta kai ba. Haka ma cikin ƙwaƙwalwarsa ta yi occupying duk wani space, ta hana masa sukuni. Ko me yake haka zai ta ganin tana zuwar masa a ido biyu da cikin bacci. Yanzu haka ma kuma fuskarta kawai yake gani a duk page ɗin da ya buɗewa. Yayin da zuciyarsa ke sake a zazzalarsa ya yi sauri ya je ya ganta. A duk tunota da zai yi haka nan sai ya ji gabansa na faɗuwa. Har suka shiga premises na asibitin bai sani ba. Sai da direba ya yi parking Yassar ya sauka tare da buɗe masa ƙofa. Newspaper da ya duƙunƙune a hannunsa ya zubar tare da sakowa motar. Heading to ward ɗin da take cikin ɗan sauri-sauri irin na wanda kana ganin yanayinsa za ka san baya cikin hayyacinsa yake tafiya. Yanda gurin ya wani irin shiru tun bai ƙarasa ɗakin ba ne ya ƙara sawa jikinsa ya shiga tabbatar masa wani abu ya faru. Ta windows ɗin ɗakin da a bright ya dinga kallon ciki da yake hango kamar babu mutane. Bai tabbatar da zarginsa ba har sai da ya iso daidai window ɗinta. Da bala'in ƙarfi tare da saurin da bai san yana yi ba ya ƙarasa gaban ƙofar. Sai dai abin da ya bashi mamaki da tsoro bai wuce ganin ƙofar a rufe ba.
Wani irin mummunar faɗuwar gabansa ya sake yi, ya dinga kallon cikin ɗakin a firgice. Lokaci ɗaya ya kalli Yassar da idanunsa da suka fara canzawa saboda damuwa. Yassar da ya fahimci mai kallonsa yake nufi, ya matso yana kallon ɗakin also ta cikin bright glasses. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Bros." Kallon da Dr. Adil ya yi masa ya sa shi faɗin, "Za a tambayi dakta." Ba tare da Dr. Adil ya iya sake tsayuwar minti ɗaya ba ko ya ce wani abu ba, ya wuce ya nufi ofis ɗinsa. Haka security ɗinsa duka suka sake rufa masa baya. Daga ofis ɗin Dr. Adil, ofis ɗin Dr. Sabo Yassar ya wuce, bin ba'asin inda aka kai marasa lafiyar da suke ɗakin. Sanda suka gaisa a tsaitsaye, sannan Yassar ya shiga watsowa Dr. Sabo tambayoyi. Dr. Sabo da ke murmusawa bayan ya gama sauraron sa, sannan ya shiga masa bayani. Kallonsa Yassar ya dinga yi tun da ya fara masa bayani. Lokaci ɗaya ya girgiza kansa tare da juyawa zai tafi, domin shi kansa bai ji daɗin abin da ya faru ba, ko babu komai. A tun da ya san da cewar Dr. Adil ɗin yana zuwa, shine iya yin haƙuri ne ya bar sallamar har zuwa sanda zai iso. A yanayin da Yassar ya fita ba tare da ya ce masa komai ba, ya sa Dr. Sabo ya sha jinin jikinsa. Cikin ɗan sauri ya taso tare da biyo Yassar ɗin yana masa magana, sai dai bai saurare shi ba ya wuce. Al'amarin da ya sa suka shiga ofis ɗin kusan a tare. Dr. Adil da ke zaune idanuwansa a kan ƙofar shigowa. Duk mai hankali fuskarsa kaɗai zai kalla, ya san yana tare da damuwa. Ganin yadda suka shigo ya zuba masa idanuwansa har suka iso. Yassar ne ya fara yi masa bayanin yadda suka yi da Dr. Sabo. Daga irin kallon da ya ga Dr. Adil ɗin yana masa, ya sa shi kasa cewa komai. Zuciyar dai Adil banda wani irin zafi babu abin da take yi, duk da bai ce masa komai ba, amma hakan bai hana Dr. Sabo ba shi haƙuri ba. A hankali yana ɗauke idanunsa daga kansa yake faɗin, "Doctor, please, za ka iya tafiya." Kasa fita ya bar ofis ɗin Dr. Sabo ya sai lokacin yake zai iya buɗe baki ya sanar masa a natse ya shiga faɗin, "Ranka ya daɗe. Ai gurin da aka tura su ba baƙon guri ba ne, duka cikin garin nan ne." Yassar da ke ta kallon su a kaikaice jin yadda Dr. Sabo yake sanar masu wai a ɗazun ya ga sanda Aya da grandma ɗinta suka shigo gurin, da alama kuma gurinsa suka shigo, amma ba su same shi ba. Har tsayuwar da suka yi suna magana. Cikin wani irin tarin takaici tuna cewar da ya so ko a waya da ya ga haka, ai ya iya masu magana sannan ya kira shi ya sanar masa. Ruwansa ne shi ɗin ya yanke cewar su jira shi ko ya ce su tafi, amma saboda ya rena masu wayo ya yi masa haka, kuma har ya iya samun ƙwarin gwiwar tsayawa yana kallon su ido cikin ido yana faɗa masa hakan kamar wanda ya yi abin arziki. A hankali Yassar yana danne ɓacin ransa ya ce, "Doctor, please, za ka iya tafiya. Thank you." Zai sake magana Dr. Adil da ke cike da haushinsa ya miƙe ya hanyar fita yana faɗin, "Yassar, ka nema mana ticket mu juya gida yau. I think ba a buƙatar ganin mu a nan anymore, tunda har za a iya yanke hukunci ba tare da jin views ɗinmu ba. Ya kamata mu bar gurin nan. Da alama akwai mutanen da ba sa son ganin mu saboda mun tare masu wani abu." Yassar cikin girmama umarninsa ya furta, "Okay, boss." Sarai Dr. Sabo ya fahimci me Dr. Adil yake nufi. Yana so ya magana ya kare kansa, sai dai Dr. Adil bai ba shi damar yin kowane irin yunƙuri ba. Yana gama faɗar maganar da ke ransa, ya waje ya bar masa ofis ɗin, gudun kada zuciya ta sa ya aikata abin da ba zai masu kyau ba dukansu. Yassar bai tsaya ba, shi ma kamar dama umarni yake jira. Ya shiga tattara abubuwan da ya san mallakin ubangidansa ne a gurin. Da taimakon security, bayan ya haɗa kan komai ya sa suka kwashe suka kai mota. Dr. Sabo ganin da gaske tafiya za su yi, an ya san cewa akwai sauran aiki a gabansu da ba su ƙarasa ba. Duk da kasancewar field ɗinsa ne aikin da ake, sai dai zuwan Dr. Adil shi kansa ya san ba ƙaramin nasara suka samu ba. Idan kuma ya bari suka tafi haka nan, ya san aikin da ya yi saura ba su ƙarasa ba zai ɗauke su aƙalla kwanaki 5 ko sama da haka. After Yassar ya tabbatar an gama fita da komai, ya ƙarasa tare da miƙa wa Dr. Sabo keys ɗinsu yana faɗin, "Baƙo zai halinsa, saduwa alkhairi Dakta, mun bar ku lafiya." Daga haka shi ma ya nufi hanyar barin gurin cikin ɗan sauri da sassarfa, duk don saboda ba zai iya tsayawa ya saurari wani maganar da zai fito daga bakinsa ba. Aya.